Na'am. Ina mai tabbatar miki cewa daga yanzu zuwa kowane lokaci zan iya yin aure. Saboda da ina tunanin akan duk wasu wanda suke zuwa wurina da maganar aure zuwa suke don abin da nake da shi. Amma ni yanzu na cire duk wannan tunanin daga raina. Duk wanda ya zo wajena, wala talaka ko mai kuɗi, ni kawai aurensa zan yi. Saboda ba abin da ya fi dace da ni yanzu da ya wuce aure. Gabaki ɗaya zama na yanzu haka ba na so.
Insha Allah ƙawata, dama tuntuni na so ki cire wannan aƙidar daga cikin ranki. To alhamdulillah, na ji daɗi da kika gane haka, kika cire wannan aƙidar a ranki. Yanzu addu'a da zan miki, Ubangiji Allah fito miki da miji na gari, ce ya fito mana da miji na gari, ki samu ki auren ki, ki yi shi mutu raba wanda har abada ku mutu tare.
Amin Hajiya, amma ya kamata dai a ce kin yi jam'i ko? Allah ya fito mana da mazaje na gari.
Allah sa mu yi a tare.
Ƙawata, ke wata samu ki shiga daga ciki.
Wallahi na gaji da zaman nan.
Gara mu din ma ana zuwa a sunsuna mu a ce ana son mu. Kawai dai na san dai kwaɗayi ne yake kawo su, amma ke ga kina.
Shiru to ai ba kuɗin. Ba kuɗin da an zo.
Allah kuma ya baka wani canjin aikin ya zama cewa ka zama na ɗaya daga cikin ma'aikatan ne. Allah ya ko haka ba.
Haka ne, Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a.
Ai ina jin daɗin addu'a nan naku. Ba wai ganin ido ba, duk lokacin da zan fita kuka yi min addu'a, to in dan na fita sai na ga haske.
Alhamdulillah.
Sannan ina fita wani Alhaji kira injiniya, na ce masa na'am alhajin Allah, ce shiga gidan nan nawa akwai wuta gidana tana ban samun matsala. Wayar tana sauka ta kuma koma. Na shiga na duba masa, ya ji daɗi ya min alheri. Sai yake tambaya na a matsayin matakin karatu, matsayin karatu a wani level kake? Na ce masa NCE ne. Ya ce to alhamdulillah. Ya karɓi lamban waya ta, ya ce shi ya ganka dai a lokacin saurare shi kawai. Kuma yanzu da kuka zo da wannan abin sai na tuna, sai na ce to bari in gaya muku ya araka da addu'a.
Ya Allah, sallolin nan guda biyar duk idan muka yi to za mu yi su da kukan mu don Ubangiji Allah ya biya ma wannan buƙata.
Amin.
Allah
ya biya mana dai.
Haka ne. Ba abin da aka sa ya sa uku aka san ka roƙa wa ɗan uwanka kuma mala'iku rahama za su roƙa.
Ai shi sa na ce a biya mana ne.
Allah ya biya mana.
Amin ya Allah.
Abin da kai gana kamar na ɓata masa lokaci.
Eh gaskiya ne, gara kai maza ka
Daga wannan abu sai wani abu.
Haka.
Kuma garin
Allah ya albarka.
Saboda hawa a daidaita sahu ga mai ya ɗaga.
Sosai.
Allah ka mana sauƙi.
Amin amin.
Allah ka mana sauƙi.
Amin amin.
An gode.
Allah ya tsare.
To amin amin.
Allah ya kiyaye.
Yana dawo.
A da lafiya.
Amin amin.
A da lafiya.
Amin.
Kaga addu'a tana inda take yin tasiri.
Da gaske. ‘Ya'yanka in ka nemi musu addu'a da kuma kyakkyawan addu'ar, za ka ga Ubangiji Allah ya tallafa musu. Kuma su ma sun taimaka maka.
Haka ne.
Kin ga dai gashi. Gashi yanzu. Wannan sai ki je ki yi cefane da su. Wa'annan kuma sai in ɓoye su saboda ko da wani abu zai bujiro nan gaba sai ya zama cewa ɗan ɗauka sai a yi amfani da su.
Wa.
Ya yake min dariya.
Kai dai ka kuɗin cefane.
Yanzu wannan ba za ki ɗan abun nan ba.
Ka kawo.
Saboda kin san abubuwa sun yi tsauri. Ɗan riƙe su ɗin saboda wasu buƙatun idan sun zo sai in ɗan zaro sai in baki.
A'a, kai dai ba ni. Nauyi ne da Allah ya ɗora maka. Kaga kai za ka sauke. A'a, ka san fa komai ya tsada. Ruwa ma ₦100. Jan kasuwa ₦100. Komai ya tsada a
To yanzu haka zan fita fankan yau ɗina ban da komai.
Allah zai baka ai sauƙi.
To tunda kin ce Allah zai ban, Allah ya bani.
Allah zai baka.
Tunda yanzu ba mu san da shi ba. Allah zai kawo.
To, ni ma kuma yanzu zan ta maka addu'a. Ka san addu'a ta ni ma karɓaɓɓiya ce.
Haka yake. Dan kai in kyautata wa iyalinka, kai ma Allah zai kyautata maka.
Yawwa.
Na Hajiya, na Hajiya, na Hajiya. Wani tabbas
Na san yana da nasaba da nan.
Wani tabbas kwai zuciya sai
Saboda tsautsayi, wallahi Allah, tsautsayi, Allah ya kiyaye mu da ita.
Na Hajiya ga balayin.
Yawwa, na gano inda gizon ke saƙa.
Ya gaji abinsa.
Ka ƙi ka ji ba ka ƙi gani ba. Na hajiya, na hajiya, wayo Allah.
Hajiya, ya wutar ta zo?
Eh, ta zo.
Tana rawa?
A'a, ba ta rawa, ta tsaya.
Yawwa. To ko kin jin an kashe ta to na kani ne.
To.
Yawwa. Kai. Abu ɗan ƙanƙani kuma zai ba da maza. Na. Ai kai baya kulle ba. Na yasin kai baya kulle. Yasin kai ba. Ya zuba hajiya.
Aye, ta dawo ta tsaya.
Ba ta raye-raye? To. In kin ji ta ɗauke to da kani ne nan. Again ba? To yanzu ba?
Ta tsaya cik.
Yawwa. To masha Allah. Masha Allah. Wani ya yi. To hajiya zan tafi. Dama abin da ya bada matsalar layin can ya sauka. Yana ɗan yawan sauka ko? To shi kuma wancan yana zuwa da ƙarfi. To amma yanzu na daidaita su gaba ɗaya.
To nawa ne kuɗin aikin naka?
Kuɗin aiki ba sai kin biya ba. A aiki bar shi, an Allah so ya da ai za a zama ɗaya.
Ai haka?
Ai haƙƙina ne kika ci na ce ki bar shi. To tunda kika ji na ce ki bar shi, ai ki bar shi kawai.
To.
Insha Allah. Kuma duk lokacin da kika ga wutar gidan nan tana rawa, to ko kuma ta samu wata matsala, wannan lambar da dai kika kira na wani sai ki sai bin ɗinsa, ni ma ne sai bin ɗin naki. Duk lokacin da aka samu matsalar wutar kake wani shayi kawai ki gaya min, Allah so ya da in dai ina nan zan zo in gyara miki. Eh, ba matsala. Yau to sai an jima. Yau amin amin.
Allah sarki. Allah. Ai irin wayannan mutane ba sa da yawa yanzu. A yi mishi a ce wai ga kuɗi ya ce ba zai. Ai ko zan sake kiran ka wata ran wuta dai samu matsala. Ba zan tsaya ga daga nan ba.
Malam Ya'u.
Wato gashi Allah ya saukar da damuna. Kuma gashi taki ya yi bala'in tsada, tsada ko ba ƙarama ba, kuma ni a halin yanzu ban da wani sukunin wani kuɗi a hannuna wanda ya zama cewa zan siye shi don in sa gonata. Shi ne na ga cewar zan noma ɗaya babbar, sannan ita kuma ƙaramar zan raba ta biyu sai in baiwa wani ya zamanto cewar shi ma ya noma. Kaga zan noma ɗaya da rabi kenan saboda tsadar takin, kuma ba halin da zai zamanto cewa in sai wannan takin da zan zuba wannan gonakin gaba ɗayansu. Shi yasa zan yi haka.
Ina Malam Ya'u?
Gani malam.
Kana ji na?
Ina jin ka.
To za ka tafka babban kuskure.
Ko?
Yanda ka ce Allah ya ba mu damuna, kai addu'a. To ka ci gaba da addu'ar. Ita damunan nan Allah ya sa idan akwai wata matsala da ta zo da ita, Allah ya kaɗar da matsalar. Alherin da yake ciki Allah ya bamu. Kuma sannan abu na biyu, kuskure za ka tafka, ka zama rago kenan. Kana da gonaki biyu, wani ma in yana da biyun so yake ya daɗa su zama uku ko huɗu misali. Kai kuma kake ƙoƙarin ɗayar ka raba ta biyu. To ka bayar da ita a baka goron gona, wannan magana ce irin ta da. Ko kuma a baka haya, wannan ita kuma magana ce irin ta yanzu. A karɓe ta haya ko kuma a baka goron gona. Goron gona daman magana ce irin ta da. Su mutanen da ba sa cewa haya, sai dai su ce goron gona. Na yanzu kuma haya suke cewa. Na karɓi haya gona zan noma. To abin da nake so da kai, taki kai ya tsorata kai hana ka noma gonakinka. Ka noma gonakinka, Allah shi ne mai bayarwa, ka ci gaba da roƙon Allah, Allah ya kawo buɗi.
Amin.
Ka gani? Idan Allah ya kawo buɗi, baka san ta hanyar da Allah zai kawo buɗin kuma ya baka takin ba.
Gaskiya ne.
Wanda ba shi da ita ba, ba zama zai ba? To ina so na hore ka akan haka. Daga lokacin da ka raba gonar na biyu, wallahi wani ca zai ayo malam wane talauci ya kai talauci, ya raba gonarsa biyu ya sai da rabi. Ba ruwan jama'a.
Ba shakka.
Kiwon ka suke yi. Idan abin faɗa ya zo su faɗa, in na alheri ya zo wani ya ji ya ji haushi. Kar ka kuskura kai wannan abu.
Na gode.
Yawwa.
Na gamsu. Ƙwarai kuwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gaji.
An da lafiya?
Lafiya.
Ya karatu?
Lafiya.
Ya Allah shi albarka.
Amin.
Allah shi albarka.
Amin. Na bari shiga da
Yawwa.
Wannan ita ce magana ta gaskiya.
To, alhamdulillah. Watan Malam Ma'azu.
Ina jin ka, Malam Ya'u.
Yarinyar nan taka akwai ta da tarbiyya kuma akwai ta da hankali.
Na gode.
Kuma ka yi ƙoƙari sosai akan tarbiyyantar da zuri'arka.
Na'am.
Amma don Allah in ba damuwa, akwai wata 'yar shawara nake so zan bayar.
Na'am.
Da zai yi in ko ba wani wanda kai wa alƙawari na yarinyar nan 'yan nan taka. To nake son yaron wajena in shaida masa don ya zo ya neme ta, ya zamanto cewa su yi aure don zumuncinmu da ni da kai ya ƙara ƙulluwa da kuma ƙauna ta ƙara ƙulluwa. In dai ba ka yi wa wani alƙawari ba, zai zamanto cewa yaro na bayani ya zo ya neme ta.
Malam Ya'u, abin da nake so da kai, idan mu da an yi mana cewar ga abin da iyaye suke so mu je mu aikata, to su waɗannan 'ya'yan na zamani ba irin waɗannan ba ne. Idan har kana so ka zauna lafiya da iyalinka, to ka bi a hankali ka samu nutsuwarsu, kar ka yi musu tilas. A da ko da yake addini ya yarda, su mata idan mace tana budurwa an ce iyayenta su neman mata miji na gari. To akwai ita ma macen, akwai lokacin da ake cewa ita ba ta neman wa kanta miji na gari. Ka san wannan lokaci ne? Ita waccan tana budurwa a ƙarƙashin iyayenta take, da tana auren ta ya mutu ko kuma mijinta ya mutu za ta sake aure, to ita ɗin ma wannan ma hakinta yana ƙarƙashin iyayenta, amma ba kaman wancan ba. Daga lokacin kuma da ta zama bazawara ba budurwa ba, dukkan dama ta koma gare ta.
Na'am.
Ita take da zaɓi. To saboda haka a nan abin da nake so ka faɗa wa ɗanka ya zo ya ganta, ita ma in na shiga zan faɗa mata. Za ta yi baƙo sai su zo su ga juna, in suka ga juna abin da hukunci ya yi kowa in sun aminta da juna shikenan ba wata matsala ai.
Gaskiya ne. To shikenan, na gode, na gode. Yanzu in na koma gida zan sami yaron wajen nawa in masa bayani. Zan kuma turo shi don ya zamanto cewa su haɗu da ita. Idan suka ga fuska da fuska ya zamanto cewa ta yi masa, ita ma ta yi masa, shikenan sai ya zamanto cewa shi ya gaya mun, in ya so kai ma kuma yarinya wajen ka sai ta gaya maka. Kaga in muka zo muka zauna zai zamanto cewa mu ji abin da suka zarta a junansu.
Wannan babu damuwa Malam Ya'u, idan dai har Allah ya kawo sun daidaita a junansu, ba matsala ba ne a tare da mu.
Alhamdulillah.
In ita ta yi masa shi kenan, ita ma ya yi mata, babu damuwa. Wannan ba matsala ba ne.
To godiya nake.
Kar ka damu.
Godiya nake.
Kawai ka je ka yi hakan kamar yadda muka yi shawarar nan, je ka faɗa masa ya zo. Ita ma zan faɗa masa za, zan faɗa mata za a An wuce guri.
To. To masha Allah, godiya nake.
Kuma wannan magana gona ka je ka ci gaba da ƙoƙari, kar ka yarda, kar ka yarda ka fasa akan abin da na gaya maka. Ka je ka yi aikin ka yadda ya kamata, yadda kake yi shekara da shekaru. Ai kana fasawa shikenan ka shiga bakin duniya.
Saboda haka ni zan koma saboda dabbobi na ban ba su abinci ba.
Eh to haka ya yi daidai.
Eh, a huta lafiya.
Kuma a kula da su ba.
Eh, a huta lafiya.
Masha Allah.
Madalla.
Yawwa. A gaida mutan gida.
A makasudin abin da ya sa nake son ganin ka shine saboda na tsaya na yi tunani kuma na yi nazari a dangane da yarinyar na yau wajen Malam Ma'azu. Nake buƙatar ya zamanto cewar ka neme ta. Saboda yarinyar nan mai ilimin addini ce kuma da ilimin zamani, kuma sannan ga ta da kyakkyawar tarbiyya. Saboda in aka yi auren nan Kaga an ƙara danƙon zumunci tsakanina da shi da kuma sauran iyalinsa. Saboda haka yi ƙoƙarin ka shirya ka je ka sa ka ganta don ya zamanto cewa idan ta yi maka, idan kun samu fahimtar juna da ita, to kaga sai ka zo ka gaya mun. Ni kuma sai in je in same shi in shaida masa, don shi ma in ji ko ya bincike ta.
Gaskiya ku da abin ya yi kyau, da haka in ta kasance gaskiya zan fi kowa jin daɗi.
Haka ne. Ka san duk abin da aka ce iyayenka suna so, musamman duk tarbiyyar yaro, idan iyayensa suka ce ga abin da suke so, idan har mai tarbiyya ne, to dole ya yi na'am da abin da suke so ya yi, kuma dole ya bi umarnin abin da suke son sa yi. To, ba komi, tunda har Allah ya sa baba kai wannan tunanin, kuma kuke ganin idan an yi haka za ku samu kwanciyar hankali, kuna ganin kuma ni kaina zan samu zaman lafiya da ita, to ba komi. Amma dai duk abin da za ka yi dole ni yanzu in na amince muku in nemi kuma yardarta da amincewarta. To in Allah zuwa da ina mai tabbatar muku idan har na samu yardarta da amincewarta, to ba abin da zai hana yin wannan abu sai dai ikon Ubangiji.
Wallahi abin ya yi kyau idan aka yi haka kan gaskiya kowa zai yi farin ciki. Abin ya yi kyau.
To da can ke kina son ki yi wannan bayani, amma kuma ki sa dama ki yi ba. Ai da kin yi din ma da daidai ne.
Amma kenan babu. Bari in bar ku.
Ba komai.
Allah ya Allah ya Na gode.
An jima. To amin. Amin. Yawwa.
Gaskiya ka yi kaifin hankali, ka yi kaifin tunani. Na so tuntuni in gaya maka wannan magana. Wannan magana a raina take. Kullum da ita nake kwana, da ita nake tashi. Sai na ga ban san yanda za ka fuskanci abun ba. Sai na ja baki na ne shiru na ci gaba da addu'a. To gashi yanzu Allah ya tabbatar. Ko in ce insha Allahu Allah zai tabbatar.
Wato dai kin riga ni a zuci, ni kuma na riga ki a fili.
Shikenan.
To me yasa kika yi min bayani? To amma alhamdulillah, Ubangiji Allah ya tabbatar da abu.
Amin amin.
Allah ya tabbatar.
Amma Allah ya yi abin nan.
Amin.
Zan fi kowa jin daɗi.
Amma duk abin da na furta a bakina in dai bai miki ba, kai a zo a yi miki ƙarfi da yaji. Kin san aure ba shi yiwuwa in dai ba so ba ƙauna. Komai ana son a gina shi ne da so da ƙauna. Ko ba haka ba? Idan har ba so ba ƙauna, to duk abin da za a yi sai dai kawai a ce a yi sha'ani. To dama ni dai duba ne alaƙar da na gani yake tsakanin mahaifina da mahaifinki. Don haka to mahaifina shigo min da maganar ki saboda ya gamsu da hankalinki da nutsuwarki da iliminki. Kin san shaidar duniya ita ce shaidar ta kiyama, kuma ba mutum ake so ba halinsa. To faɗan hakan ne ni ma sai na ji ya ƙara ƙwara min ƙwarin gwiwa in zo in nemi aurenki. To amma ina neman amincewarki, in kin ga na yi miki ki fito ki faɗa, in kuma ban miki ba to kar ki bar abin ya tafi a haka, ki fito ki bayyana min, ko ba haka ba? Dan ke ce za ki zauna da ni ba iyayenki ba.
Ba damuwa, tunda da har iyayena ne suka zaɓa mu, kuma ba za su zaɓa abin da zai bani matsala ba.
To alhamdulillah.
To alhamdulillah, balle ma ni ma ɗin ina hamdala.
To alhamdulillah. Na ji daɗin wannan kalamin da daɗa ingantacce gawurtacce daga bakin. To Allah tabbatar min da alkhairi. Kuma Allah ya sa aka yi auren nan, Allah ya sa ke ce abokiyar arziki ta ce harkoki suka dange buɗuwa, kuɗi suka yi ta shigowa. To Saudiya nan sai ki gana biya mana mun ƙara tafiya tare.
Ni ko?
Eh, haƙoran na ƙara wasu akai ba. To Allah ya bar mu tare.
Amin.
Na san dai kafin bikin mu kin gama ko? Amma ba wata matsala ba ne, ni ko a gidana zan iya barin ki ki ci gaba da ka.
Allah.
Matsawar za ki kiyaye haƙoƙina, ki kiyaye haƙoƙin aure, ki riƙe amana, menene a ciki? Allah. To Allah ya bar mu tare. Kuma na ji daɗin wannan amsa da kika bani. Ya ƙara min ƙwarin gwiwa. Zan tafi kuma in yi bacci na har da munshari. To ba komai, a gaida su umma.
To za su ji.
Eh, sai an jima. Eh, bye bye.
Bye bye.
Na hajiya, na hajiya, na hajiya.
Wani tabbas zai ji jiki, wani sai alkhairi. Wani tabbas.
Ni ba Musa, ka san abu? Ni wani abu ne ke bani mamaki. Ni fa gaskiya ba zai yi ba ce ina yaro matashi a ce wai zan auri bazawara ba.
A'a, saboda me ba ka auri bazawara ba? Ai yanzu matasa yayin budurwa, yayin bazawara suke.
A'a ba Alhaji. Ina matashi kamar ni a ce in auri bazawara, ai ba zai yi ba wallahi.
To yanzu ga abokinmu nan Yasir, bazawara zai aura. Sauƙin rayuwa ake nema.
Ai ni ina ganin idan na fahimce ka, so kake ka ce min zai zama mijin Hajiya kenan.
To zama mijin Hajiya aibu ne?
A aibu ne.
So kake aure ai yarinya?
Haba dai.
Ka san irin taimakon tallafin da ta ba rayuwarsa?
Ai ba wani tallafi da za ta ba gudun rayuwarsa, saboda abin da nake so in gaya maka, kar fa ka manta ba, idan fa ya auri Hajiya, kaga shine wanke wanke, shine kai shara, shine yo cefa ne, kai wani lokacin ma har girki za ta sa yayi.
Gaskiya har yanzu ina ga tunanin 'yan 17 ne da kai. Ka fi so ya auro 'yan yarinya wadda idan suka samu matsala da uwar da su zo su yi rashin kunya, in ma masu ƙarfi ne ce za su dake shi.
To yanzu idan na fahimce ka, yaya magana su da soyayya da suke yi da Sumayya?
Na tsohon labari kenan. Ai ya zama tarihi wannan maganar, babu shi. Ai yanzu magana ake ta Hajiya, in so kake ga walwalar Yasir ce ne Allah ya bashi Hajiya.
A to shikenan, kaga ya zama mayaudari kenan.
Ina batun yaudara, ai su tsuntsu ne. Shi yanzu tsuntsunsa ya koma kan bazawara.
Ka gani, kaga yanzu idan na fahimce ka, kaga zai zama wahalalle kenan, ko kuma in ce ya zama mayaudari. Baiwa Allah nan magana aurensa ta yi nisa. Yanzu ya tashi daga kan Sumayya zai koma wajen wata can wadda ina tunanin za ta ɓata masa ma rayuwa.
To gaskiya dai abokina Kabir, ni ina fahimta hayin baka fahimci su.
Salamu alaikum.
Allah ya taimaki Hajiya.
Musa.
Allah ya taimaki.
Amin, amin, amin.
Hajiya.
Eh, insha Allah.
Allah ya baka Hajiya.
In Allah ya yarda, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya baka Hajiya.
Amin dan nabi.
Wai yanzu da gaskiya Hajiya kake so?
A ƙwarai kuwa. Ai ni duk abin da zan ji an mun addu'a Allah ya bani Hajiya, sai na ji zuciya ta Amin na haske annabi da alƙur'ani.
Sai na ƙara, Allah ya baka.
Wai yanzu
Wato a yau ɗin nan ina mai tabbatar maka, a yau tun da garin Allah ya waye ban samu wanda ya faɗi kalmar da na ji zuciyata ta yi sanyi, ta yi min daɗi kamar kalmar da kace Allah ya bani Hajiya. Da Allah sake faɗa.
Allah ya baka Hajiya.
Amin dan nabi.
Mijin Hajiya.
Eh, Allah ya sa haka. Hajiya kuma ko tsohuwa ce Allah ya bani shi kenan, ko makauniya ko gurguwa, ba wani zaɓi.
Wai yanzu magana da ake gaya min zaka zama mijin Hajiya ta tabbata kenan?
Insha Allah sai na zama.
A kai haba.
Eh, bata zo ba, amma muna ta'addan Allah tabbatar.
Amma kar fa ka manta fa. Wani lokacin za ta ce wanke mun mota.
Ba komai, so ne.
Ka je kai wace fa ne.
Kauna ce.
Ka zo ka rinka mata wanki.
Kauna ce.
Wani lokacin ma gadon kwanciya kai za ka rinka gyara.
Ba komai.
To kaga kuma ai ni gani nake an faɗi ba nauyi.
A ba matsala ai. Ai dan kai wanda kake ƙauna hidima ba wani abu ba ne.
To kaga duk wanda aka ce maka kana wannan baka da yancin kanka.
Wallahi ina da shi. Ai ni duk wannan duk ba komai ba ne a wajena, in dai da so da ƙauna wannan ba komai ba ne. Kake zuwa ma wani karan banza, wani katon barza rodi in gardi ya more ka.
Eh to ai wannan dai yana ganin iyayenka ne ai.
A'a, ai akwai wanda zaka iya tarar da mota an yi ruwa motar ta kafe ya ce da Allah taimaka min, kaga ya ce Allah ai ya gama magana.
Yasir, wannan hanyar tunaninsa ne 'yan 17 ne.
A'a, to ai ka san da hankalin namu da nashi ba ɗaya ba. Kuma bayan haka kowa ya ka ga yana da irin tunaninsa. To ni dai tunani na Hajiya ne. Kuma batun Sumayya ni yanzu na riga na janye.
Yanzu da
Ya abin da za a faɗa a ce akan Sumayya ko na muna na yaudare ta ko na ba matsala.
Ai magana ka tana kan layi, yaudara kai.
Allah ya baka Hajiya.
Amin, na gode.
Allah ya baka Hajiya.
Amin, na gode.
Ka ji magana da ake magana.
Na Hajiya, na Hajiya, na Hajiya.
Hajiya. Eh, na gama. Dama wannan socket ɗin na jikin nau'in TV. To shine TV na jikin bango.
Eh.
To jack wayar ce ta fita. Shine sai na samu na haɗa.
Ka ce shi ne ya fita.
Eh, shine. Yau in Allah so ya yarda ba za ka sake samun wannan matsalar ba.
Godiya nake sosai. To nawa ne kuɗin aikin naka?
Ai ba sai kin ba da wani kuɗi.
Me haka? Last time da ka zo ka yi magana na baka kuɗi ka ce in bari, yanzu kuma ka ce in bari?
Ai ke ɗin ta daban ce. Kuma ni gara ma da kika yi wannan magana. Ko da akwai magana a bakina. Kin san masu iya magana na cewa barin kashi a ciki baya maganin.
Magana to wace irin magana ce?
Hajiya dai tun daga lokacin dai da na zo na gyara miki wutan nan kuma shige da ficen duk da muke. Don na zo, to Hajiya na kan ji wani abu cikin zuciya. To ina ta tunanin in furta miki, ina son in furta miki.
To kuma sai nake ɗan fargaba. Kamar yadda dai na gaya miki, barin kashi a ciki aka ce baya magani. Dai Hajiya, dai da ba matsala, kuma ban dai san ke menene tsare-tsaren ki ba. Fito a yi da
Har shiga uku.
Na hajiya, na hajiya, na hajiya. Wani tabbas ya ji.
Ni abun ya daure min kai. To ni dai a wajena ban da matsala, tunda na ji ka zo da wannan maganan, ba wani matsala ba ne ne a wajena, amma ka san dai in ka je da wannan maganan gidanku ba za a yadda ba. Saboda bazawara ce ni, kuma na tabbatar idan ka zo da maganan aure ma iyayenka akan cewa za ka auri bazawara, ba a yadda ba. Tunda ana ganin kai saurayi ne.
A inda na idan ta iyayena ba wani matsala. Su suna da wayewan kai. Ina zuwa musu da na ce gashi ke ne, na ji na ji na gani ke ne. To cewa za su yi to Allah tabbatar da abin da ya fi zama mafi alkhairi. Kuma inda suka ce Allah tabbatar da abin da ya fi zama mafi alkhairi, an wuce wajen.
Ka tabbatar da haka?
Na tabbatar miki da wannan magana.
To in haka ne ai ni ban da matsala, kawai aka duka gaya musu za a yi kawai a wuce wurin na lokaci guda.
Allah ko Hajiya?
Wallahi.
To ni kuma yanzu ɗin nan da wani gurin zan je su ma in gyara musu wutan, na dakata zan ba su haƙuri, ko kira na suka zan je in kai musu cewa in na same ki mun daidaita.
To shi kenan, sai na ji daga wajenka.
To ba matsala. To me za a ba? Ai aka ce a bari ya huce shi ke kawo rabon
Ni zan yi komai ma, kar ka ji komai.
Allah Hajiya.
Ka san amince baka da wani.
Wallahi za su amince, sai an jima.
Shiga uku.
Na hajiya, na hajiya, na hajiya. Wani tabbas zai ji jiki, wani sai alkhairi. Wani tabbas kwai zuciya sai dai sharri. Na hajiya.
To baba, dama na zo da magana ne.
Wace irin magana ka zo da?
Saboda ko iyaye ba abin a koyi muku komai ba ne, ko ba haka ba?
Haka ne.
Wato a garin aikin wannan gyaran wutar da nake yi ne. To akwai wata mata, wata hajiya da Allah ya haɗa ni da ita. Dan wutar gidanta ya samu matsala, ta kan kira ni zan ce na gyara mata wutar da ya samu matsala. To shine dama ba ta da aure. To sai na fahimci cewa tunda haka ne, na ga kuma ɗan ƙaunanta ya ɗan shiga, ƙaunanta ɗin ya ɗan shiga zuciyata, sai na yi ban nauyin baki ba, sai ni mata magana.
Ka ga me?
Sai ta ce, na ce ina son ta da aure, Allah ya sa ta aminta. Ta ce ta aminta, amma in dai iyayenka sun amince ba wata matsala ba ne. Na ce iyayena ma za su amince da tawa arziki. Shine yanzu ta ce to in je, in dai a shirye nake in zo a yi aure, ita ma za ta ɗauki nauyin wasu abubuwa duk da ya kamata. Shine na ga to maimakon a zo a yi wancan yarinyar, kaga nan fitarwa za mu, kuɗi za mu fitar, nan ko shigowa za su. Kuma wannan hajiyan Allah ya sa na aure ta, baba, in ban Allah ya sa na aure ta ba ni kaɗai ba, ku kanku za ku ji daɗi. Shi ya sa to jikina yake ta ɓalle, na ce to bari in zo in san zan na san zan sami yarda da amincewa da.
Yawan shiru. Ya za a yi da kuma wancan maganar da aka yi da mahaifin yarinyar nan? Iye? Kana so ne ka zuba min ƙasa a ido? Ka zuba min da mutunci da kima a unguwa? Eh? Ya zama to duk inda na yi na fito an ringa zinɗe ni na ina ana nuna ni da hannu, ana nuna ni da baki. Ba za ka zuba min da mutunci ba.
Wannan ne abin damuwa. Magana ce fa ta aure aka zo da ita. Ita kaɗai ce fa take zaune a gidanta yake zuwa mata gyara. To ka gode wa Allah ma Allah ya rufa maka asiri. Ba baɗala aka je yi ba. Aka fito da magana ce magana aure. Ka sani ko ƙashinsu ne bai zo ɗaya da waccan ba? Ka san za a aure fa sai an yi bincike. Wasu ma sai sun je sun ɗan dudduba su dudduba su gani cewa ƙashinsu ya zo ɗaya. In ba haka ba auren ma baya lasting, sai kaga kowanne ya zama abin da ya zama ko talauci ya shigo.
Yanzu ne kin goyi da bayansa kenan. Kina goyon bayansa. Ke saboda kina gida a zaune, ni zan fito in je in fita waje. Ko ta ruka ce ko ta sabga ce na je za a dinga nuna ni ana cewa ƙaramin mutum, wannan gemun na na banza ne, gara gemun ɗan akuya ma da gemu na.
To malam, ai namiji mijin mace huɗu ne. Bai fi aure ta ba ya sake ta. Idan da rabonta in ya auri wannan hajjiyar, ita ma sai ya aure ta ai. Abin muni ba ne. Ka kwantar da hankalinka. Ya auren Allah ya sa albarka a jikin hajjiyar sai a samu abin da za a auri waccan din. Menene?
To ni dai in dai ni ne, in dai ni ne. Wallahi babu hannuna a ciki.
Kuma ba baki na a ciki, kuma ba abin da zan ci a cikin wannan lamarin. Dan in gaya miki.
A'a ba.
Wallahi kuwa.
Bai dace ba. Bai dace ba wallahi, ai ɗanka ne. Kuma shi ya ɗauko wannan ya ce ta yi masa. To tunda ba kai zaka zauna da ita ba, shi zai zauna da abarsa. Ina ruwanka? Kai dai ka sa albarka a ciki.
Ni dai babu ruwana, dan in gaya miki babu ruwana, ba abin da ya min zafi. Ka je duk wacce zaka je ka aura, ka je ka aura, amma ni babu ruwana. Ba zarafi na a ciki. Tashi ka bani waje, mutum banza mutum ne.
Ba komai. Je ka.
Sa kare su su su. Wace irin ƙwaƙwalwa ce da kai? Sai ka ce kwakwalwar talo-talo. Allah ya sama ita. Ke kuma kina rauro da bakinki. Kina tozarta ni a gaban wannan yaron.
Ai gaskiya ne, matan mutum fa kabarinsa. Ba wanda zai isa ya auri matar da ba ta shi. Kuma an rabanta ne shi idan ya auri wannan hajiyar.
Wasu zai ji jiki, wani sai alkhairi.
Na san haka auren babban mace yake da daɗi. To da tuntuni ina mai tabbatar miki na riga na jima ma da yin aure. Saboda duk kulawan da nake tunanin zan samu daga wajen babban mace na samu daga wajen ki. Ba abin da ba a ce ba, kana saurayi za ka fara da bazawara, na ce a manzo sallallahu alaihi wasallam ma ya yi tunanin Khadija. To mutum yana jin haka sai ya shiru, sai ki ya ce to Allah tabbatar da alheri. To kuma na ce ni ma sai na daɗa jaddada wannan sunna. To kuma gashi cikin yardan Ubangiji Allah ya sa na yi abin da nake tunani kuma akan auren babban macen na gani.
To in ban da abun ka sweetheart, ina za ka ajiye, za ka haɗa auren babban mace da karamar yarinya?
Ba ɗaya.
Ai ba zai taɓa haɗu ba. Kuma za ta baka kulawar da karamar yarinya ba za ta baka ba. To akan me za ka haɗa su?
To yanzu fa jiya ɗin nan ina gaya miki ji na yi inda kika san wane ne ni. Ah, to ai na ga ni fa da sai dai in je kicin ɗau abinci na, na ga nan ina dawowa na tarar daga abinci na ga ruwan sha ga lemu.
Ni dai fata na dai Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa ka bi ni sau da kafa.
Amin, amin. A ba matsala, amma kuma ai duk da dai haka ne, amma ai ana son ke ki bi ni sau da kafa saboda aljannan ki ai yana da duk ƙafa.
Ai da na faɗi ne saboda ji me za ka faɗa.
Eh, duk da ne dai. Yanzu kin ga wannan.
Insha Allah zan bi ka sau da kafa. Kar ka samu
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato ai jiya ne na tabbatar kina suna yanda kika haɗa min wannan shayin kakkaura ya ji madara. Kin san ni fa ko yanzu bari na kika yi yau ɗin nan baki abinci ba. Kika sai dai in ci ni komar ruwa.
To in ban da abunka me kake ci na baka na zuba? Ai yanzu muka fara zama.
Haka ne fa.
Insha Allah sai ka gama abin da zai biyo baya.
Ga girki kin ci.
Aha.
Yanzu kin ga wayannan kira ne ta awwala hadani ne suke ta kira na zan zo majalisa.
Basu. Ba yanzu za ka fito ba.
Na ce ni zan zo in To.
Yawwa. Ehe, baka gama cin abincin ka ba haka kawai.
Kin ga mu koma ɗaki.